بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa a yammacin yau 2 ga watan Ramadan shekara 1446. A jiya mun kwana akan aya ta 53 a cikin suratul Ma'ida. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 54 daidai. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin karanta waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta, ya gafarta mana kurakuranmu. A jiya a cikin waɗannan ayoyi da suka gabata mun yi bayanin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Waliyu yana iya ɗaukan ma'anoni kaman guda uku hakan nan. Abu na farko, majibinci shine wanda yake masoyinka ko kuma mai taimaka maka ko kuma wanda ka canza addininka zuwa ga addinin wannan mutum. To a nan ayar tana bayani akan waɗanda suka sauya addininsu zuwa ga addinin Yahudu ko kuma addinin Nasara. Hakanan kuma mun ji bayani akan wa'annan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarinsu a cikin wa'annan ayoyin, su ne waɗanda suke munafukai, dama sun bayyana imani ne a baka, amma abin da ke cikin zukatansu kafurci ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Haka nan mun ji Allah subhanahu wata'ala ya ɗau alƙarin bai shiryatar da mutane waɗanda suke azzalumai, wanda zaluncinsu suka yi da gangan, zalunci ne wanda suka yi ba wai bisa ga kuskure ko rashin sani ba, sun yi zalunci ne na ganganci da kuma girman kai wa Allah da manzon Allah da kuma ayoyin Allah. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da cewa su rinka tafiya a cikin wannan girman kansu da kuma batan da suka zaɓa, kamar yadda Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin shiryayyun bayi. Na'am, a yanzu za mu tashi akan aya ta 54. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, may yartadda minkum, duk wanda ya yi ridda a cikin ku an dinihi, ya bar addininsa, addinin musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu, to da sannu ya san cewa bai cutar da Allah ba, shi Allah Maɗaukakin sarki zai taho da waɗansu bi ƙaumin, da waɗansu mutane, yuhibbuhum, Allah Maɗaukakin sarki yana son waɗannan mutane, wa yuhibbunahu, su ma waɗannan mutanen suna masu son Allah, azillatin alal mu'minina, masu girmama junansu, a izzatin alal kafirina, masu nuna ɗaukaka da buwaya akan waɗanda suke kafirai, yujahiduna fi sabilillahi, waɗannan mutanen suna masu jihadi don ɗaukaka kalimar Allah, wala yakhafuna, sam ba sa tsoro laumata la'imin, na zargin dukkan wani mai zargi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wato zalika, wannan in samu hakan, kaso Allah, Allah ya so ka, kaso Allah, sa'an nan ko ka zama mai kaskantar da kai ga bayin Allah muminai, mai nuna izza ga bayin ga waɗanda suke kafurai, kana mai jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, ba ka tsoron zargi mai zargi. Allah ce falala ce ta Ubangiji. Yu'tihi man yasha, yakan ba da ta ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah Maɗaukakin sarki wasi'un yalwatacce ne, alimun kuwa masani ne. Allah subhanahu wata'ala ya kira muminai ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Da Allah Maɗaukakin sarki yake kira muminai, kamar yadda na gaya muku a cikin wannan sura, Allah ya kira ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu gurare daban-daban har 15, wanda babu wanda inda zaka tarar da ya ayyuhal ladina amanu a cikin sura ɗaya har sau 15 cikin wannan sura. Kira ce ta girmamawa da nuna so da ƙauna ga waɗannan bayi, tunda sun zaɓi imani, sun yi imani da Allah da manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala yakan kira su da wannan suna a matsayin girmamawa. Ya ayyuhal ladina amanu may yartadda minkum an dini. Sabida daga cikin muminai akwai waɗanda suke da imani na gaskiya, akwai waɗanda kuma suke da imanin su na munafurci, sun bayyana imani a baki amma a cikin zukatansu sun ƙulla imani munafurci. Shi yasa Allah madaukakin sarki zai rinka jarabtar mutane har sai an gane wal ya'lam Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Allah zai bayyana waɗanda suke da imani na gaskiya da kuma waɗanda suke munafukai a cikin mutane. To sai Allah ya ce may yartadda minkum, a nan ana magana akan waɗannan munafukan da ma wanda yake tafiya iya tafiyar munafukan. May yartadda, duk wanda yayi ridda minku a cikin ku ko muminai, wani yayi ridda an dinihi, ya bar addininsa da yake akai, addinin Allah da manzon Allah. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah madaukakin sarki ce zai taho da waɗansu mutane. Allah madaukakin sarki yana da bayin Allah da yawa, yana da bayinsa a cikin mutane, a cikin aljani, akwai a cikin dabbobi. Allah madaukakin sarki ya ga dama ya ɗauko dabbobi su yi imani, ya musu sakayya irin wanda zai ma ɗan adam, ya ɗau ɗan adam iya maida shi tamkar dabba. Allah yana da mala'iku waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, ba su taɓa saɓa wa Allah madaukakin sarki ga duk wani umarnin Allah ba. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun.
Ba sa rigayar Allah wurin aikata wani aiki. Allah bai ba su izini ba su yi gaggawa su aikata wani aiki kafin Allah maɗaukakin sarki ya ba su izini, ba su yin haka. Da zaran Allah ya ba su umarni kuwa ba sa ɓata lokaci. To Allah yana da ire-iren su, ba su da wani aiki, ba sa gajiya, ba sa ƙosawa, dare da rana ibada suke yi. Akwai aljani su ma suna nan. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu mu zuriyar Annabi Adam, ya ba mu daraja ta musamman, ya nuna mana so da ƙauna na musamman. Sa'an nan ya umarce mu mu bi tafarkin addinin musulunci. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ke cewa duk wanda ya ridda ya bar addininsa, Allah maɗaukakin sarki fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, zai taho da waɗansu mutane na musamman, yuhibbuhum. Wa'annan mutanen Allah maɗaukakin sarki ce abu na farko shi Allah yana so su. Allah yana son wa'annan mutanen. In ba Allah yana son ka ba, ba zai zaɓe ka ya ce maka zo ka min aiki ba. Ina fata an gane ko? A yanzu da kaga kanka a matsayinka na musulmi, ka yi imani da Allah da manzon Allah, ka bi addinin musulunci, ba zaɓin kanka ba ne, ba kuma saya ka je ka sayo wannan addinin musulunci da dukiyarka ba, ba kuma da ƙarfin mulki ka samo wannan addinin musulunci ba, zaɓi ne na Ubangiji. Da haka mu gode wa Allah subhanahu wata'ala akan wannan kyakkyawar zaɓin da ya mana. Allah ya sa mu cika da imani. Yuhibbuhum, Allah madaukakin sarki yake zaka ga Allah yana mai matuƙar son wa'annan bayin. Wa yuhibbunahu, su wa'annan bayin su ma suna masu matuƙar son Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da son sa. Bin addinin Allah, da'a ga Allah, barin sabon Allah yana alaƙa da ababe guda biyu. Kuma ka bi addinin Allah saboda tsoron azabar Ubangiji ranar tashiyar kiyama, ko kuma ka bi addinin Allah saboda ƙaunar samun rahamar Ubangiji, ko ba haka ba? Bisa ga ko ga al'ada, idan kana son abokinka ko ɗanka ko mahaifinka ko wani a cikin danginka, za ka ga ba ka son saba masa. Wannan al'adance mun san da haka, ko ba haka ba? To idan kana da matuƙar son Ubangiji, to ba za ka yadda ka saba Ubangiji ba saboda matuƙar son da kake wa Ubangiji. Da haka ana buƙatar bawan Allah musulmi ya zama yana mai son Allah maɗaukakin sarki matuƙar son Ubangiji. Ina fata an gane. Shi Allah maɗaukakin sarki idan ya soka ka kai ga lahira, an san sakamakon da Allah maɗaukakin sarki zai maka a lahira, ko ba haka ba? Allah yana son ka, ka mutu ka je wurin Allah, menene makomarka? Rahamar Allah, aljanna. An gane ko? Don haka ka samu Allah maɗaukakin sarki ya so ka, ka so Allah ba ƙaramin arziki ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin addu'o'in Annabi Dawud alaihi salam, yana cewa Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man ahabbak wal amal alladhi yuballighuni hubbak Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'il barid. Annabi Dawud alaihi salam addu'arsa abin da yake cewa, ya Allah madaukakin sarki, ya Ubangiji, ni ina roƙonka sonka, ka arzuta ni da sonka ya Ubangiji, wa hubba man ahabbaka, ya Allah madaukakin sarki ka arzuta ni da son wanda yake son ka ma. Ka so wanda yake son Allah yana daga cikin alamu na son Allah. An gane ko? Wal amal alladhi yuballighuni hubbak, ya Allah ka arzuta ni da dukkan wani aikin da zai riskar da ni son ka. Duk wani aikin da zai sa Ka so ni ya Ubangiji, ka arzuta ni, ka ban ikon aikata wannan aiki. Allahumma ja'al hubbaka ahabba ilayya, ya Allah ka sanya sonka ya zama shine mafi soyuwa a cikin zuciyata. Min nafsi, sama da yadda nake son kaina. Annabi Dawud alayhi salam yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa son shi a cikin zuciyarsa sama da ya rinka son Allah sama da yadda yake son ransa. Wa ahli, sama da yadda nake son iyalan gidana. Wa min al-ma'il barid, ya Allah ka sanya min sonka a cikin zuciyata ya zama shi na fi so sama da yadda nake son ruwan sanyi a lokacin da nake cikin tsananin kishi. Annabi Dawud addu'arsa kenan, yana daga cikin addu'o'insa, saboda me? Ka samu Allah Maɗaukakin sarki ya soka shine babban abun burin dukkan wani bawan Allah mumini. Idan ka samu Allah ya soka, to shikenan. Allah Maɗaukakin sarki a hadisul qudusi yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtishu biha wa rijlahu alladhi yamshi biha wa la in sa'alani la'utiyannahu wa la in ista'adhani la'u'idhannahu. Na gaya muku, idan Allah yana son ka, ka kai matsayin ka bar duniya, to sakamakon ka aljanna. Allah ya sanya mu a cikin aljanna. Amma a duniya fa, idan kana a duniya Allah yana son ka a duniya, akwai abubuwa kamar haka. A wannan hadisi, hadisul qudusi, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk wanda ya gaba da masoyina, majibincina, waliyina, to ya san cewa na ayyana faɗa da shi. Ina mai yakuwar cewa ya shirya mu je mu yi yaƙi a duk inda yake so a je a yi wannan yaƙin, a je a yi wannan yaƙin, amma dole sai ya yi yaƙi da ni, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Idan kana gaba da masoyin Allah, Allah zai maka faɗa a nan duniya, zai tsaya maka ga duk wanda yake son cutar da kai, Allah subhanahu wata'ala zai zama mai ba da kariya a gare ka. Da haka duk wanda yake faɗa da waliyin Allah ya san cewa yana faɗa da Allah ne kai tsaye. Man adali waliyan faqad azantu bil harb. To sai Allah ya ce idan kana so ka zama waliyin Allah, masoyin Allah, Allah yana son ka, ya baka irin wannan kariyar. Allah ya ce babu abin da bawa na zai aikata ya kusance ni sama da abin da na wajabta masa. Wa'annan ayyuka na farilla da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana, sallah lokuta biyar, azumin watan Ramadana, fitar da zakka, aikin hajji, riƙe amana, cikita alƙawari, wa'annan ayyuka na farilla, Allah ya ce ba abin da za ka aikata ka samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ya so ka sama da wa'annan ayyuka. Farillai, kada ka shagaltu da nafilfilu, ka bar abin da yake farilla. Ina fata an gane. Wani za ka ga zai tashi ya yi ƙiyamun laili tun ƙarfe 1 dare ana tahajjudi har zuwa ƙarfe 4 na asbahi, amma idan ya koma ya kwanta ba zai fito ya yi sallan asbahi. Me aka yi? Ka tsaya kana ta nafila wajen awa 2 zuwa 3, ka zo ka yi farilla a cikin minti 20 zuwa 30 ka gama ka koma ka gagara. Wannan yana daga cikin aiki na Iblis. Ya raya maka cewa ka kula da wa'annan nafilfilu, ka bar farilla, to shedan ya ci galaba a kanka. Kai kana ganin kaman kayi aikin kirki, alhalin ko shedan ya gama da kai. To sa'an nan idan ka gama da abin da yake farilla, Allah ya ce Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai guce ba yana ƙara kusanta ta ta hanyar nafilfilu. Bayan ka gama farilla, sallolin farilla guda biyar ɗin nan ka taho da su, sa'an nan ka rinƙa biyowa da nafilfilu na farilla. Watan Ramadana ka tabbatar ka azunci watan Ramadana gaba ɗaya, idan akwai abin da ake binka da ranko ka rama, sa'an nan ka biyo da azumi na nafilfilu. Aikin hajji ka sauke faralin aikin hajji, sa'an nan ka rinƙa zuwa aikin hajji da nafila. Zakka bayan ka fitar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka a nisabi, sa'an nan ka rinƙa ba da kuma sadaka da nafila. Allah ce idan kana haka kana ƙara kusantar Allah Maɗaukakin sarki har a waye gari Allah ya soka. Nafilfilu suna daga cikin hanyar da za ka bi ka kai zuwa ga son Allah. Allah ce to idan fa na so bawana, zan zamanto ni ne jinsa da yake ji da shi. Kunnuwanka abin da kake ji ɗin nan Allah Maɗaukakin sarki zai tsaya maka a matsayin shine abin jinka. Ta ya kuma Allah Maɗaukakin sarki zai zama jinka sa'an nan kuwa ka iya jin abin da yake na sabon Allah? Ba zai yiwu ba. Shine Allah subhanahu wataala ya zama shine jinka, ba ka jin abin da yake sabon Allah sai abin da yake da'ar Allah kaɗai kake ji. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zame masa ni ne kallonsa da yake kallo da shi. Ba za ka iya kallon abin da yake sabon Allah ba sai abin da yake da'ar Allah kaɗai za ka kalla. Wa yadahu alladhi yabtishu biha, Allah shi zai zame maka shine hannun da kake damƙa da ita. Ba za ka iya taɓa abin da yake sabon Allah ba sai abin da yake da'ar Allah. Zai zame maka wa rijlahu alladhi yamshi biha, da kuma ƙafafun da yake takawa da su. Ba za ka taka ka je inda yake ake sabon Allah ba, sai dai ka taka kai ne masallaci, kai ne wurin wa'azi, kai ne ai wurin inda duk inda ake ibada. Bayan wannan Allah ya ce wala in sa'alani la u'iyannahu. Matuƙar ya roƙe ni wata buƙata ta ce ko buƙatar wani bawa daga cikin bayin Allah, dukkan wani abin da ya roƙa Allah ya madaukakin sarki shi nan take zan amsa masa. Wala in ista'azani law idannahu. Allah ya ce matuƙar ko ya neme ni da bashi kariya daga wata matsala ko wani abin da ke damunsa, Allah madaukakin sarki nan take zan bashi kariya. Wannan shi ke nuna cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya soka ka zama waliyin Allah, Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka addu'o'inka. Yana daga cikin alamomin da zaka iya gane cewa Allah yana son ka, Allah subhanahu wata'ala ya baka damar ka rinƙa bin dokokin Allah sau da ƙafa. Ina fata gane. Wannan ita ce babbar alaman da ke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son ka. Shi yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, kashe musu in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni annabin Allah, yuhibbukum Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya so ku, wa yaghfir lakum, daga nan kuma sai ya gafarta muku dhunubakum, dhunubanku, wallahu ghafurur rahim. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da son sa. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ahabba Allahu al-abda nada Jibril. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya so bawa, to sai ya kira mala'ika Jibrilu ya ce masa inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbahu. Allah Maɗaukakin sarki yana son wane, kai mala'ika Jibrilu ka so wannan wane. Fa yuhibbuhu, nan take mala'ika Jibrilu sai ya so wannan mutumin. Fa yunadi Jibril, sai mala'ika Jibrilu ya kira fi ahli samai, a cikin halittun da ke cikin sama. Wa'annan ne ke cikin sama? Mala'iku. Allah malaukakin sarki ya sa mala'ika Jibrilu ya kira mala'ikun da ke cikin sama ta bakwai, sama ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, sama ta ɗaya, ya kira su gaba ɗaya ya ce musu Inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Allah madaukakin sarki yana son wani, kuma ku so wannan wani. Fa yuhibbuhu ahlu samai, sai mutanen da ke cikin sama sai su so wannan mutumin. Summa yudau lahu alqabulu fil ardi. Annabi shi daga nan kuma sai a sanya masa karɓuwa a cikin ƙasa. Haka nan ko idan Allah ya ƙi bawa. To banda wannan, ta iya yiwuwa ka ga mutum yana mai bin dokokin Allah, mai ƙoƙari wurin ɗabbaka addinin Allah, amma Allah subhanahu wata'ala yana jarabtarsa da waɗansu abubuwa na matsalolin rayuwar duniya. Ina fata an gane. Wataƙila Allah ya jarabce shi da talauci, ko rashin lafiya, ko baƙin ciki, ko tashin hankali, da ire-irensu. Wannan wai yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala bai son ka kenan? A'a. Wannan ma wani ɓangare ne da ke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son bawa. Wani lokacin Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci bawansa saboda bai son wannan bawan, amma wani lokaci kuma yakan jarabci bawansa saboda yana son wannan bawa. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna izamal jaza'i ma'a izamil balaya. Lallai manya-manyan wato lada suna tare da manya-manyan ibtila'o'a. Lada mai yawa, lada mai girma yana tare da irin girman jarabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya game ka da ita. Wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Kun ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lalle Allah idan ya so mutane yakan fa jarabce su. Allah ya so ka sa'an nan bai jarabce ka ba, ba a samu haka. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Lalle Allah Maɗaukakin sarki idan ya so waɗansu bayi sai ya jarabce su. Faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sukhtu. Wanda ya yadda da jarabawar Allah, Allah ya jarabce shi bai yi fushi da Allah ba sai ya yadda da jarabawan Allah ya karɓe ta hannu biyu, to ya samu yardan Allah. Wanda ko ya yi fushi, to Allah subhanahu wata'ala sai ya yi fushi da shi. Allah ya samu gane. Shi yasa Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin wala nabluwanna akhbarakum. Sai na jarabce ku. Ba zai yi mutane su taru gaba ɗaya mu a matsayin mu ta cewa mu musulmai ne, mu mu'minai ne, face Allah subhanahu wata'ala ya jarabce mu saboda ya ware ina waɗanda suke muminai, ina waɗanda suke masu munafukai. Muminai sai su yadda da jarabawar Allah, falahu riba, sai Allah madaukakin sarki shi na yadda da so kuma munafukai ana jarabtan su za su yi fushi da Allah madaukakin sarki, daga nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya fushi da su. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Da haka yana daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka aikata waɗannan ayyukan Allah madaukakin sarki yana son su. Idan kana so ka shiga daga cikin jerin waɗanda Allah madaukakin sarki yake so, sai ka kula da waɗannan ayyuka kamar haka. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata ayyukanku tsakaninku da Ubangiji. Ku kyautata ayyukanku tsakaninku da bayin Allah, mutanenmu da aljaninmu da dabbobinmu gaba ɗaya. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Ina fata an gane. Wataƙila kana iya cewa to ya za a kyautata wa wanda yake aljani baka ganin sa baka san da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun ga dabbobinku, idan kuka yanka dabba kuka ci nama, ƙasusuwan nan da kuke jefarwa su ne Allah subhanahu wata'ala yake sanyawa ‘yan uwanku aljani abinci a jikinsu. Kashin dabbobinku shine abincin dabbobinsu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kai bawali Ko ga'idi, kada ka ɗauka shi ka share da wannan bawalin da wannan ga'idin, saboda abin shi ne na ‘yan uwanmu aljani. Da waɗansu abubuwa da yawa da addinin musulunci ya karantar da mu mu rinƙa kulawa da su saboda haƙoƙin waɗannan ‘yan uwanmu aljani. Annabi ce dabba, ko da za ka yanka dabba ce, ya zamana ka watsa wuƙar da za ka yanka wannan dabbar, wuƙar ta yi kaifi matuƙa saboda ka hutar da wannan dabbar a yayin da ka zo yanka ta. Yana daga cikin babi na kyautata wannan dabba. Kamar yadda wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa wata mata Allah maɗaukakin sarki ya shigar da ita wutar jahannama saboda me? Ta kama mage ta ɗaure wannan mage a cikin ɗaki, bata ba wannan magen abinci da abin sha ba, har yunwa ta kashe wannan mage. To wannan yana daga cikin babi na kyautatawa. Idan kana kyautatawa wa wurin ibadarka da kuma tsakaninka da bayin Allah, mutane da aljani da kuma dabbobi, Allah subhanahu wataala ya ce zai so ka. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Sa'annan Allah madaukakin sarki ce fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. At-tawwabin, Allah madaukakin sarki yana son mutane masu yawan tuba. Yana son mutane masu yawan tuba. Saboda me? Me yasa Allah madaukakin sarki yana son masu yawan tuba? Allah bai yi mu mu bayinsa waɗanda ba za mu taɓa saba masa a rayuwarmu ba. Wannan Allah madaukakin sarki ya zaɓi mala'iku ne da wannan siffa. Ya zaɓi kuma ma'asumai daga cikin annabawansa. Amma mu sauran mutane, annabi ya ce kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan ko babu wani wanda bai saba wa Allah, amma mafi alkhairi wanda ya fi ku a cikin ku masu sabon gaba ɗaya shine wanda idan ya saba wa Allah sai ya tuba. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin. Allah yana son masu yawan tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayinsa masu tsarkakuwa. Masu tsarkakuwa suna tsarki, suna neman kuma tsarkakuwa a kullum. Allah subhanahu wata'ala yana so waɗannan mutane. Najasa ta taɓa ka, ka tsarkaka daga wannan najasar. Abincinka tsarkakakke ne, abin shanka tsarkakakke ne, tufafinka tsarkakakke ne, wurin zamanka tsarkakakke ne, wurin kwanciyarka tsarkakakke, komai naka tsarkakakke. Allah madaukakin sarki zai so ka. Amma kana kwana a cikin najasa, ka wuni a cikin najasa, komai naka najasa, ta ya Allah subhanahu wata'ala zai so? Za ka wuni a cikin haramun, ka kwana a cikin haramun, kana ta'amuli da haramun dare da rana, ya za Allah subhanahu wata'ala zai so ka? Idan kana so Allah ya so ka, ka tsarkaka rayuwanka. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan kai niyyar aikata aikin alkhairi zuwa jihadi, Allah ya ce fatawakkal Allah, to kai dogaro ga Allah madaukakin sarki. Me yasa? Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah madaukakin sarki yana son masu dogaro a gare shi. Ka rinka dogaro ga Allah a cikin rayuwanka. A madadin mas'ala ta taso maka ka kai kuka wurin ɗan uwanka ko abokinka ko wani naka, ka fara kai kukanka zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Mutane nawa suke kai kukansu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki? Su yi dogaro ga Allah, ba su da yawa. To duk wanda yake son Allah maɗaukakin sarki ya so shi, ya rinka kai kukansa zuwa ga Allah, yana dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka taso da matsala a cikin rayuwarka, ba a hana ka zuwa wurin wanda kake ganin zai iya taimaka maka. Amma duk yadda mutumin yake son taimaka maka, idan Allah bai so ba mutumin zai iya taimaka maka? Kafin ka fito gidanka, ka je wurin wannan mutumin, ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu. Ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka wannan buƙatar ta hanyar wane ko ta wani wane. A yayin da ka yi wannan addu'ar, Allah subhanahu wa ta'ala yana iya biya maka buƙatar ba sai ka je wurin wane ba. Idan ko ka je wurin wane, Allah Maɗaukakin sarki yana iya tausasa zuciyarsa. Kana kawo kukanka wannan mutumin ya biya maka buƙatar. Saboda me? Ka riga da ka yi dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rashin lafiya ka yi. Ba kawai ka tashi baka da lafiya kawai sai ka ta matsawa maza maza a zo zan tafi asibiti. Ka manta da Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ba da lafiya. Kai kana ganin kawai idan ka je likita zai baka lafiya. Sai ka je ka ga likita ɗaya bai baka lafiya ba, a sake tura ka wani asibiti na gaba, ka je asibiti na gaban ma ba ka samu lafiya ba, daga nan har a kai ka waje, wataƙila sai ya zama ajali. Har a mutu ba a rabu da wannan rashin lafiyan ba. Amma inda ka tashi ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta Allahumma rabban nasi azhil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama, da sauran addu'o'i na samun lafiya, ko baka iya wannan addu'ar ba, kai ko da wani yare Allah madaukakin sarki yana ji, ko ba haka ba? Sa'an nan ba ana ka zuwa wurin likita ba, je ka, Allah madaukakin sarki zai datar da wannan likitan ya baka maganin da ya dace da cutarka, ko kuma ya iya gano ma wannan cutar taka. Duk idan Allah ya ga dama sai hakan ya kasance, idan Allah bai ga dama ba sai ka je a ta nema a kasa gane wani me ke damun wannan mutum. A yi duk gwaje-gwaje na duniya ba za a gane ba. Ina fata an gane. Za ka yi tafiya. Akwai masu garkuwa da mutane, akwai ƴan fashi, akwai hatsarurruka akan titi. Kafin tafiyarka, ka yi nafila raka'a biyu, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, ka karanta wannan addu'a ta matafiya, sa'annan ka hau titi. Ko kuma ka hau titin kawai kamar dama kai ka shimfiɗa wannan titin. Abun hawan nan kaman kai kake sarrafa wannan abu. Ina fata an gane. Ka yi nafila raka'a biyu, ka yi wa'annan addu'o'i na kariya, addu'ar matafiya, ka hau titi ka ga babu wani shaiɗani da ya isa ya tare kai shi maka mutunci. Babu wani shaiɗani da ya isa ya wulaƙanta ka akan titi. Wa'annan hatsarurrukan da ke faruwa Allah subhanahu wata'ala zai baka kariya. Mutane nawa suke wa'annan abubuwan da muka ambata? Ba a kulawa da Allah subhanahu wata'ala. Matsalolin mu idan suka taso kawai sai mu kai wurin mutane. Ka manta idan dukiya kake nema Allah madaukakin sarki shine mai dukiya. Idan mulki kake nema Allah shi adda mulki. Idan lafiya kake nema haka. Duk abin da kake nema Allah subhanahu wata'ala yana da taskoki na wannan abin da kake nema. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah madaukakin sarki ce babu wani abu face muna da taskoki na wannan abu. Za mu ba da, mu ba da, mu ba da bai karewa, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu gane. To Allah madaukakin sarki ce fa iza azamta fatawakkal Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sannan Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allah yuhibbul muqsitin. Idan zaka yi hukunci tsakanin mutane, wa idza hakamta fahkum bainahum bil qist, ka yi hukunci a tsakaninsu da adalci.
Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah madaukakin sarki yana son bayansa masu adalci. Hukuncin da za ka yi tsakanin mutum biyu ko sama da haka, ka tabbatar ka bi diddigin wannan maganar, ka yi duk abin da ya kamata don gano ina gaskiya take. Idan kana a matsayinka na alƙali, kana hukunci da adalci, to Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka. Amma idan ka biya son zuciyarka, wanda ya kawo kuɗi da yawa shi za a bashi gaskiya, mara kuɗi shi za a bashi rashin gaskiya, ko da shi adda gaskiya, to a daga nan kuma ka faɗi wannan jarabawa. Sa'an nan na ƙarshe Allah ya ce inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, yuhibbu, yana son alladhina yuqatiluna fi sabilihi, wa'anda suke zuwa jihadi don ɗaukar kalimar Allah, suna yaƙi kuma saffan sahu ɗaya. Yuqatiluna, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Allah yana son mutane waɗanda za su yaƙi don ɗaukar kalimar Allah, su tsaya a sahu guda. Ka annahum, idan ka gansu kai kashe su ɗin, bunyanun, katanga ce, marsusun, wanda aka inganta ta, aka ƙawata ta, aka gyara ta, ta yi ƙarfi, babu wanda isa Yahuda wannan katangar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana son bayinsa masu zuwa jihadi su tsaya haka. Ina fatan gane. Shi yasa guduwa a wurin jihadi yana daga cikin manya-manyan laifuka. Ku tsaya sahu ɗaya, ko da an harbo kibiya ba za ka matsa ba. Ba ka son wannan sahun nan naku ya samu tsagewa, bare idan daga tsagewar wannan sahun ta nan ne kafirai za su iya cin galaba. Kamar yadda na gaya muku jiya, yana daga cikin babi na jihadi mu tsaya sahu ɗaya, dukkan mu mu ayyana kawunan mu musulmai musulmai. Da wanda yake ɗan bidi'a, da wanda yake mai bin sunna sau da ƙafa, da yanda yake aikata sabon Allah, kamar yadda na gaya muku, kullukum khata'un, dukkanmu masu laifi ne. Kai ɗan izala kana aikata laifi, ɗan ɗariƙa kana aikata laifi, ɗan shi'a kai ma kana aikata laifi. To tun da haka ne, amma dukkanmu la ilaha illallah ta haɗa mu. Ba za mu taɓa yadda wani wanda yake cewa Allah na da ɗa ba ya zo ya shiga tsakaninmu, mu ba shi damar ya kashe wani daga cikinmu saboda yana wata ƙungiya. Duk munin wannan ƙungiyar ba ta kai munin ƙungiyar wanda yake cewa Allah na da ɗa ba. Ina fata an gane. Ba inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi faɗa, ya tsawatar, matuƙar tsawatarwa kamar inda aka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Ina Allah Maɗaukakin sarki ce an yi wani sabo wanda sammai gaba ɗaya sun kusan faɗowa, ƙasa ta tsatsage. Me zai faru idan aka yaka? Ba sai a yi tashi alƙiyama ba? Sai laifin da aka ce Allah, waɗanda suka yi laifi suka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa. To ta ya kuma za a wayi gari ka fifita wanda yake faɗin la, ka fifita wanda yake cewa Allah yana da ɗa akan wanda yake faɗin la ilaha illallah? Mu tsaya sahu ɗaya, mu yi yaƙi don ɗaukar kalimar Allah. Mai dukiya ya kawo dukiyansa, mai mulki ya yi amfani da mulkinsa, mai ilimi ya yi amfani da iliminsa, mai ƙarfi ya zo da ƙarfinsa. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yaƙi kafirci da kafirai. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wannan yana daga cikin hanyar da za ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya soka.
Duk ƙoƙarinka ka ɗinke ɓarakan da ke cikin al'ummar musulmai, ka maida su tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Idan kana wannan hidimar, Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka. Amma kishiyar haka, yau an koma ƙoƙari ake a rarraba kawunan musulmai. Yau idan ka ji wannan ƙungiya ta fito, gobe ka sake jin kuma wata ƙungiya kuma ta fito, jibi kuma wata ƙungiya za ta sake ɓallewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To wa'annan abubuwa guda bakwai mu kula da su, insha Allah idan ka riƙe su Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya jero inna Allah yuhibbu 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 gurare 16. La yuhibbu la yuhibbu la yuhibbu su ma haka nan gurare 16. Bai son kaza, bai son kaza, bai son wane iri kaza, bai son wane iri kaza, su ma guda 16. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. To shi yasa a nan Allah madaukakin sarki ce may yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ya ce azillatin alal mu'minin. Masu girmama juna shine masu kaskantar da kai ga bayin Allah waɗanda suke mu'mine. Wato tunda ka san cewa kai mumini ne, wane mumini ne, wane mumini ne, menene makomar gaba ɗaya insha Allah? Aljanna. Muna kyautatawa junan mu zato insha Allah za mu gama cikin aljanna, ko ba haka ba? To a yayin da ya zama na dukkan ku kana ganin cewa ku ɗan aljanna, akwai dalilin da zai sa kuma ka rinka wulaƙanta wannan da kake ganin ɗan aljanna? Ka kaskantar da shi, ka nuna mishi shi ba komai ba, bai kai ba, ba za ka zauna gu ɗaya da shi ba, ba za ka yi hira da shi ba, ko gaisawa ku sha hannu ba za ka yi da shi ba, saboda kana ganin shi bai kai ba, ɗan aljanna ba. Ina fata an gane wannan. Idan ka ga mutum yana wa bayin Allah haka, to ya ɗauke su su in ba ɗan aljanna ba ne. Amma idan ka fahimci ma'anar kalima ta imani, matsayinta ya fi ƙarfin wanda yake da imani ka zaton masa shi ma ba zai shiga aljanna ba. Azillatin alal mu'minina, ko da ko Allah Maɗaukakin sarki ya baka wani abin da bai ba wannan bawan Allah musulmi ba, kai watakila kana da mulki, kana da dukiya, kana da ɗaukaka a cikin al'umma, shi kuma bai da wannan, amma ba zai hana ka ka girmama shi ba. Shine azillatin alal mu'minina, a girmama wa juna. Kai kana ganin watakila kana da ilimi, wane bai da ilimi, ba hakan yana hukunta cewa sai ka wulaƙanta shi ka kaskantar da shi ba, a'a, ka girmama shi. Amma a izzatin alal kafirin, a izzatin alal kafirin, masu nuna izza da ɗaukaka da nuna isa akan waɗanda suke kafirai. Dama ƙasƙantar da kan an umarce ka ne ka ƙasƙantar da kai a wurin mumin, amma a wurin kafiri Allah Maɗaukakin sarki ya hana ka ƙasƙantar da kanka a wurin kafiri. Ka ƙasƙantar da la ilaha illallah, ka je kana ka durƙusar da la ilaha illallah a gaban wanda yake faɗin cewa Allah yana da ɗa. Subhanallah. To a yayin da ka ƙasƙantar da kanka a gaban kafiri, ka ƙasƙantar da la ilaha illallah. La ilaha illallah ya fi ƙarfin aje a durƙusa da shi a gaban wanda yake faɗin Allah na da ɗa. A izzatin alal kafirin, masu nuna izza da buwaya, su nuna wa kafiri duk mulkinsa, duk kuɗinsa, duk iliminsa bai kai komai ba. Su ne wa'anda suka kai, su ne wa'anda suka isa. Sa'an nan Allah ya ce yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi fi sabilillahi don ɗaukar kalmar Allah. Wala yakhafuna, ba sa tsoron lawmata la'imin, zargin dukkan wani mai zargi. Idan suka fuskanci aikin da'ar Allah, sun tabbatar wannan gaskiya ne, wannan ibada ce, wannan da'ar Allah ce, Allah yana so wannan, ba sa tsoron duk wani mai zargi ya zarge su, su dai za su yi abin da Allah yake so. Kun ga ba dole Allah ya so su ba. Su sun fi son Allah Sama da dukkan wani. To shi yasa Allah subhanahu wataala shi ma ya so wa'annan. Wala yakhafuna lawmata la'im, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Ubangiji, yana ba da ta ga wanda ya so a cikin bayinsa. Sai wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so, wanda Allah ya zaɓe shi, shi Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi a cikin wannan tafarki. Allah ya sanya mu shi. Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah Maɗaukakin sarki mai yalwataccen falala ce, wasi'un. Duk wa'annan abubuwan da muka ambata, Allah Maɗaukakin sarki yana iya ba kowa da kowa, kuma ba tare da cewa ya samu tawaya a cikin arzikinsa ba. Ina fata an gane. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so, da waɗanda suke ban ƙasa gaba ɗayansu sun yi imani. Amma Allah ya ce wato wasi'un alim, wallahu wasi'un alim, yalwatacce ne amma alimun ne. Yana ba da falalar tasa ne bisa ga ilimi da cancanta da dacewa. Ya san waɗanda suka cancanta su zama musulmai, ya san waɗanda suka cancanta su zama kafirai, ya san waɗanda suka dace su zama annabawan Allah da waɗanda ba su dace su zama annabawan Allah ba. Ya san waɗanda ya kamata su zama waliyan Allah, ya san waɗanda bai kamata su zama waliyan Allah ba. Haka nan siddiƙai, haka nan ashuhada. Arziki mafi girma da Allah Maɗaukakin sarki zai ba ɗan adam, ya ba shi imani. Allah ya baka imani. Ina fata an gane. Ka gode wa Allah subhanahu wata'ala, ka bi dokokin Allah da wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, da yanzu muna nan gaba ɗaya mu maguzawa. Mu ne naman kare, mu ne naman alade, mu ne muce, mu ne kaza, mu ne kaza, duk da muna aikata. Da Allah ya ga dama da haka. Wa'ancan al'ummomin da suka gabace mu, ko wa'annan da suke aikata kafirci a yanzu, ba dukkan mu daga annabi Adam muke ba? Wani laifi suka ma Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a cikin wannan yanayi? Mu wani aiki muka wa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wannan? Zaɓi ne kawai na Allah subhanahu wata'ala. Allah ya mana irin wannan zaɓi. Ya ga cewa mun cancanta mu zamanto hakan, Allah ya ba mu. Alhamdulillah. Mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce wallahu wasi'un alim. To, tunda ayoyin da suka gabaci wannan ayar gaba ɗaya suna magana ne akan jibintuwa. Allah ya hana mu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Sai Allah ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Wa'anne ne za ku jibince su? Allah ya ce innama, abun sani kawai. A matsayinka na musulmi mumini, Allah ya taƙaita maka ce innama lil hasr. Su wa'annan da Allah zai ambato a nan baya, su kaɗai Allah ya yadda maka ka jibince su, ka so su, ka ƙaunace su, sa'an nan kuma ka mai da al'amarinka gaba ɗaya zuwa gare su. Wane na farko? Allahu, Allah. Innama waliyukumullah, sani dai kawai majibincin ku shine Allah, wa rasuluhu, da kuma manzansa, wallazina amanu, sa'an nan kuma da waɗanda suka yi imani. An gane ko? Su waɗannan da suka yi imani su ne allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsayar da sallah, suke dawwama akan sallah, banda munafukai a cikin su, waɗanda suka ce suna imani, amma wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. An gane ko? Lokacin da ake ganin su za su yi sallah, lokacin da ba a ganin su ba za su yi sallah ba. Ina fata an gane. Ba yanzu ana cikin watan Ramadana ba? To wa'ansu tuni sun hau jirgi sun tafi ƙasashen Turai, ba sa son azumi.
Amma idan ya zauna a nan Najeriya bai azumi, kaga ai za a zarge shi, za a gane cewa wannan mutum akwai ayar tambaya a kansa. To da haka idan ya tattara nashi da nashi jika ya tafi ƙasashen Turai inda ba a azumi, kaga ya huta. Ya tashi yana sha abinsa, wa ya sani? Sai Allah. To dama ai su kuma ba su damu da sanin Allah ba, ba su hasili ma ba su yadda da Allah ba. An gane ko? To shi yasa Allah shi allazina yuqimuna salata. Mu'minan da aka ce ku jibince su fa su ne wa'annan da suke tsayar da sallah. Sallah tana da matsayi mai girma a cikin addinin musulunci fiye da yadda muke tunani. Fiye da yadda muke tunani. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lokaci na gaba, za mu yi bayani akan sallah. Wa yu'tuna zakata, kuma suna ba da zakka. Su ma kullum sukan ba da wannan zakkar, matuƙar lokacin fitar da zakka ba sa ɓata lokaci. Wa'anda suke watsi da zakka yau, Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita mana su a cikin al'ummar musulmai. Ba sa fitar da zakka. Abu mamaki. Wato, wata cuta ce ta son abun duniya yakan zo ya mamaye zukatansu, ba za su iya fitar da haƙƙin Allah ba. Abin da ka mallaka aka ce ka ware guda 40, ka raba 40, sai ka ɗau 39 ka riƙe, ka ɗau guda ka ba da. Amma wannan guda ɗayan sukan ji kaman idan suka ba da za su mutu, ba za su iya fitarwa ba. To wannan wa'annan mutane su ma akwai ayar tambaya a kansu, ba mu san dai ina suke ba. Wa hum raki'un, sa'annan kuma suna masu ƙasƙantar da kai. Wa'insu malamai kuma suka ce wa hum raki'un, suna masu nafilfilu. Ina fata an gane, saboda Allah ya ce alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, yakan iya ɗaukar ruku'i na nafila, yakan iya ɗaukar kuwa menene dama asalin ruku'i? Ƙasƙantar da kai. Suna masu sallah suna ƙasƙantar da kai a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ba sallan da ake yin ta tarafkanannun mutane ba, allazina hum an salatihim sahun. A'a, ka san ma'anar sallah, kana ƙasƙantar da kai a gaban Allah kana sallah. Bayan kuma ka sauke sallah ta farilla, ka rinƙa nafilfilu kuma. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu. To Allah madaukakin sarki ce lalle wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda ya jibinci Allah da manzon Allah. Wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul ghalibun. Lalle wa'annan su ne ƙungiya ta Allah madaukakin sarki, ita ƙungiyar Allah kuma humul ghalibun, su ne waɗanda suke cin galaba. Menene cin galaba? Ka fi ƙarfin abokin gabanka. Ina fata an gane. Idan ka fi ƙarfin abokin gabanka sai a ce ka ci galaba. Wane ne babban abokin gabanka? Iblis. Iblis. Shi yasa fa inna hizballahi, hizballahi yakan koma zuwa ga qaumun innan da Allah ya ce may yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Duk wa'annan siffofi ne na wa'annan mutanen da Allah madaukakin sarki zai kawo su su maye gurbin wa'anda suka yi ridda, su so Allah, Allah ya so su. Allah ya ce su ne wa'anda za su galaba. Shi yasa Allah ya ce may yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, sai ya ce fa inna hizballahi humul ghalibun. Da Allah ya ce qaumin, sai ya ce hizballahi. Ku duba cikin suratul Mujadala. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Ya ayyuhallazina amanu la tatawallaw qauman, kada ku jibinci qauman waɗansu mutane.
Qad ghadiba Allahu alaihim, Allah ya riga da ya yi fushi da su tuni. Ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Su ba sa tare da mu'minai, ba sa tare kuma da kafirai. Wa'annan ne kenan? Munafukai. Wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. A'adda Allahu lahum azaban shadidan innahum sa'a ma kanu ya'malun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum azabun muhin. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay' ala innahum humul kadhibun. Istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu shaytan. Allah ce hizbu shaytan, ƙungiyar shaytan ne. Ala inna hizba shaytani humul khasirun. Bayan wannan ayar sai Allah ya ce la tajidu qauman, qauman, kun ji qauman kuma? Can Allah ya ce la tatawallaw qauman, nan kuma Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun hizballahi humul ghalibun. Allah ya ce ba za ka tarar da waɗansu mutane ba suna matuƙar ƙauna da so ga waɗanda suke gaba da Allah, ko da ko waɗannan ɗin iyayensu ne ko ƴan uwansu ne, an gane ko walau kanu abana ko kuma ƴaƴansu ne ko ƴan uwansu ne, Allah ya ce ba za su so su ba matuƙar waɗannan ɗin sun zama maƙiyan Allah, to waɗannan mu'minan kuma ba za su so su ba. Allah ya ce duk wanda ya siffantu da wannan siffa, ulaika kataba fi qulubihim al-imana, Allah ya riga da ya rubuta imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa su da ruhi da gare shi Allah madaukakin sarki. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, Allah zai shigar da su aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ulaika hizbullah, sai Allah ya ce wa'annan su ne ƙungiyar Allah. Wato kenan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wa'ansu daga cikin mutane ya ce wa'annan mutane suna ɓangaren sa, ba shine ƙungiyarsa ba, suna ɓangaren shi. Wa'annan mutanen kuma suna ɓangaren shaiɗan. Allah ya ce hizbu shaitan, wa'annan kuma su ne ɓangaren shaiɗan. Sai Allah ya ce ala inna hizba shaitani humul khasirun, ala inna hizballahi humul muflihun. Anan kuma Allah ya ce ala inna hizballahi wallazi wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Lalle ƙungiyar Allah ita ce za ta shiga laba, ita ce za ta ci nasara a wannan rayuwar da ake tafiya. Da haka hanyar cin nasara ita ce mu zamana mun jibinci junanmu. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu, mu jibinci Allah, mu sanya Allah shine gaba gaba a cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Duk abin da ka sa a gaba ka sa Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka maka a wannan abun, ka nemi taimakonsa ko cin nasaran wannan abun a wurin Allah. Sa'an nan kuma idan ka kasa cimma burinka, kana buƙatar taimako na wani ɗan adam, ka kai kukanka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk al'amarinka ka jibinta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi yayi sallah, yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki kafin ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum yayi gaggawa, da ya kamata bayan ya gabatar da yabo ga Allah sai ya gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan ya roƙi buƙatarsa, nan ne Allah Maɗaukakin sarki zai yi saurin biya masa buƙatarsa. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, san cewa a dukkan cikin waɗansu al'amura da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ya ce abi Allah, sai ya kawo magana sai kuma abi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi ka tsallaka Annabi sallallahu alaihi wasallam Ka cimma nasara a cikin rayuwanka ta duniya ko ta lahira. Ba zai yiwu ba. Dole sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuwa muminai. Duk wani taimakon da zaka nema a duniyan nan, bayan ka neme shi wurin Allah, ka gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je wurin ƴan uwanka muminai. Kada ka taɓa yadda da wanda yake ba mumini ba. Duk yadda kake ganin wannan muminin akwai cin amana, wannan kafirin kana ganin kama akwai riƙon amana, riƙon amanarsa ta yaudara ce. Gara wanda ya fito maka fili, ka san matsayinsa, ka san yadda zaka rinka mu'amalantarsa. Ina fata gane. Idan ka san wannan ɓarawo ne, ka san yadda zaka kula da kayanka. Abin da yake tare da shi na buƙatar ka, zaka iya samo buƙatar ka a wurin wannan mutum ba tare da ya cutar da kai ba, saboda ka riga da ka san halinsa. Amma wanda yake ɓarawo baka san cewa shi ɓarawo ba. An gane ko? Mai kashe mutane baka san cewa yana kisan mutane ba. To hatsarin sa ya fi muni. Duk yadda kake ganin sa zai nuna maka amana da riƙe alƙawari da makamantansu lokacin da bai samu biyan buƙatar sa ba. Yana samun biyan buƙatarsa, to shikenan zaka gane cewa bai da alƙawari. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma wa ulaika humul mu'tadun. Allah ya ce wa'annan su ne asalin 'yan ta'adda. Duk abin da kalima ta ta'addanci take ɗauka, wa'annan mutanen sun siffantu da wannan siffa. Da haka mai Allah maɗaukakin sarki yake kira mu, mu rinƙa jibintuwa zuwa ga ‘yan uwan musulmai a duk inda suke. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Za mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sai ya ba mu ikon aiki da shi. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Idan akwai mai tambaya fa yana iya yi. Idan babu sai mu yi addu'a. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.